Iraki, tana cikin Iraki, a nan ƙasar Kufa. Dan Allah ta'ala ya aiko annabi Nuhu, a nan shi ya zauna. Ya aiko shi, saƙon da ya aiko shi shine an anzir qaumaka, shine ka gargaɗi mutanenka, ma'ana ka tsoratar da su, ka gargaɗe su, ka tsoratar da su cewa idan ba su imani ba, to kamun Allah zai kama su, azabar Allah za ta zo musu. Shine min qabl an ya'tiyahu, tun kafin azaba mai raɗaɗi ba ta zo musu ba. Me yasa azaba mai raɗaɗi za ta zo musu? Shine a lokacin da aka sanar da su mahalicinsu ba su bi shi ba, a lokacin da annabinsu ya ce ga hanyar da ake bi Allah yake so, ba su bi ba. To in aka yi wannan, Allah baya bari. Shine min qabl an ya'tiyahum azabun alim. Wannan me yake nuna maka? Ina shiryatar da kai cewa a cikin karamci na Ubangiji da sunnarsa shine baya kama mutane sai ya yanke musu hanzari. Allah baya kama mutane sai ya yanke musu hanzari, ma'ana sai ya aiko musu da manzo, kuma Allah zai ba wa manzon nan wasu dalilai da hankalin da Allah ya baka za ka gane cewa eh, wannan fa gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi. To sannan Allah sai idan mutum ya bi, to shi kenan ya tsira, wanda kuma bai bi ba, to shi Allah zai wa azaba. Allah shi yasa Allah yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu azabtar da mutane ba har sai mun aiko musu jakada. To shine Allah ya ce, a shine abin da wannan aya take nunawa, Allah ya tura annabi Nuhu jakadansa zuwa mutanensa. Kuma karatunmu na nan gaba za mu yi bayani a yadda mutanensa suka fara bauta wani Allah. To mutanen annabi Nuhu su ne farkon mutanen da suka fara bauta wani Allah. Amma kafin annabi Nuhu, al'ummomin da suka gabata su a sannan suna yin nau'i na sabon Allah, ana yin kisan kai, ana yin kaza, ana yin kaza. Amma a bauta wani Allah ba a san wannan ba, sai da dabra kamun aiko annabi Nuhu alaihi salam. Shi yasa ake cewa kadaita Allah ya girmi bauta wani Allah. Tauhidi ya girmi, ya gabaci shirka. Qala, to sai annabi Nuhu, qala ya qaumi, annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, haƙiƙa ni mai gargaɗi ne, mai mabayyanin gargaɗi a gare ku. Ma'ana ya amsa kiran Allah kenan da Allah ya ce muka aika shi, sai ya je gurin nan, sai kuma bayan Allah ya aika shi, sai kuma annabi Nuhu ya kirawo mutanensa. Da ya kira mutanensa, ga abin da ya ce da su: ni mai gargaɗi ne, ma'ana ni manzo ne, manzo ne na Allah. Kuma nan ya kira kansa da mai gargaɗi saboda halin da suke ciki na ɓata, cewa ya zo ne ya gargaɗe su hanyar da suke kai ba hanyar daidai ba ce ba. Waɗanda suke bauta wa ɗin nan, Wuddan da Suwa'a da Yaquqa da Nasara ɗin nan suke bauta musu, ba hanyar daidai ba ce ba. In kuma su ba, to Allah ba zai ba su ba. Shi da sai kama da nazirun, wato mai gargaɗi. To kuma Allah ba mu labari wannan gargaɗi da ya musu ba lokaci ɗaya ya musu ba, ya daɗe yana ta musu, yana ta musu, sai da ya shekara 950. Kuma ka tafihim alf sanatin illa 50 ama. Ya zauna a cikin su shekara 1000 sai dai 50, sai dai 50, yana kiran su zuwa tafarkin Allah. Amma duk da wannan, mutane kaɗan ne suka yi imani da annabi Nuhu alaihi salam. Duk wannan tsawon lokaci da ya kai yana kiransu. Ani abudullah wa taquhu wa ati'un. Wannan shine saƙon. An tattare saƙon a bisa kalmomi guda uku. Kuma duk wani manzo na Allah an tattare saƙon a wannan kalmomin guda uku, duk annabawan Allah ba sa wuce su. Ani abudullah, ku bauta wa Allah, ma'ana ku Wa Allah, wannan shine abu na farko. Wattaquhu, sannan ku ji tsoronsa. Ma'ana wattaquhu, ku ji tsoronsa, ma'ana ku yi biyayya ga Allah wajen yin abin da Allah ya ce a yi, a bar abin da Allah ya ce a bari. Kaga a bauta masa kuma a yi masa wattaquhu, kuma a kiyaye shi, ma'ana a kiyayi saba masa. A bauta wa Allah, a kiyayi saba masa. Me saba masa? Ya ce a yi, a ƙi, ya ce kada a yi, a yi. To wata ku. Abu na gaba, wa a ku bi. Wa za su bi? Annabi. A bauta wa Allah, a kiyaye, a yi tsoron Allah ko a kiyaye dokokinsa, sannan abu manzon da ya ce a yi. Wanda da annabawa da'awa ba ta wuce wani shi ne wa a un ku bi. Shi biyayya ɗa'a da ake wa manzo, domin shi manzo ba ya isar da komai sai abin da Allah ya ce a isar. Shi yasa idan kai wa manzo ɗa'a, to kai wa Allah ɗa'a. Shi yasa Allah ya yi su mutane ne na musamman, su manzanni. Idan suka in abubuwan da suke yi, idan ka bi, to ka ba Allah. Shi yasa Allah ya sa musu isma. Eh, isa musu isma. To kaga wannan saƙon na Annabi Nuhu, to dukkanin abin da ake so kenan. Mu ma al'umman manzon Allah, abin da ake nema gare mu kenan, mu bauta wa Allah, mu tsoron Allah, mu biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka yi haka shi kenan ka gama. Babu ƙari, babu ƙari. A bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da wani. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokinsa, sannan ka yi biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya zo maka da shi. To wannan ba duk wani abu da za a yi, to dama ana yi ne kan wannan ilimin tauhidi, ilimin fiqh, ilimin kaza, ilimin kaza, duk ana yi ne don a tabbatar da wayannan abubuwan guda uku. A bauta wa Allah shi kaɗai, kada haɗa shi da wani, sannan kuma a kiyaye dokokin Allah, sannan a yi wa manzon Allah biyayya. Wa to in kuka yi wannan, sai ce ya gafir lakum min zunubikum, in to Allah zai gafarta muku zunubanku, zunuban da kuka yi Allah zai gafarta muku. Ba su mutanen annabi Nuhu, kafin Allah ya aiko annabi Nuhu, ba suna bauta gumaka ba? To in suka bi wannan, to duk na bayan da an shafe shi, da an shafe na baya. In aka yi wa'annan guda uku nan, to ya gafir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunuban. Ma'ana mafhumul mukhalafa a nan, idan ba su bi shi ba, to akwai cewa zunuban baya ma ana iya kama su da shi. Wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Wato samara ta biyu kuma, amfani na biyu ga bin wannan, zai jirkinta muku zuwa lokaci abun ambato. Ma'ana lokaci zai jirkinta muku, ma'ana Allah ba zai halakar da ku ba. Ma'ana me yake nuna wa? In muku yi wancan ba, Allah zai gaggauta azaba ya halakar da ku. To amma in kuka yi wancan, za a gafarta muku zunuban da baya. Sannan kuma Allah zai jirkinta muku har zuwa lokacin da ya kaddara a iliminsa za ku bar duniya. Wanda an san da kowa daban-daban aka zo duniya ko kuma daban-daban za a koma. To amma in ba a yi haka ba, Allah ya aiko wani bala'i duk ya halakar da ku, kamar yadda kuma aka yi musu din, haka aka yi musu. To Allah ba zai halakar da ku ba, ma'ana in ba ku ba, to Allah zai shafe ku a doron ƙasa. Sannan kuma fa idza jaa ajaluhum, sannan idan kuma ajalin su ya zo, la a wai akwai ila ajalin musamma, inna ajalan Allah, haƙiƙa ajali, ajalin Allah, ma'ana ajalin da Allah ya sa wa ɗan adam. Ana kiransa ajali, shine ma'ana rayuwa da Allah ya sa wa ɗan adam. Idza jaa, in ya zo, la yu'akhkharu, ba a jirkin tashi.
Ajalin da Allah ya sa mutum ya zo ba a jirkinta shi. In Allah ya riga ya sani cewa idan ka zo duniya za ka yi kwanaki kaza, watanni kaza, ko za ka yi sa'o'i kaza, za ka yi watanni kaza, kwanaki kaza, watanni kaza, shekaru kaza. To in ya zo kuma tafiya ake, la yu'akhkharu, ba a jirkinta shi. Law kuntum ta'lamun, da kun san wannan bayanin da nake muku, da kun gaggauta zuwa yin imani. To wannan shine abin da ya faɗa musu. Kaga ya faɗa musu sakamakon biyayya ga Allah, irin amfani da bawa zai samu. Sannan sai ce qala, sai ce ya Ubangiji, inni da autu qaumi. To nan kuma Allah an takaita bayani. Wancan kiran da ya musu ya kirawo su. To kiran nan da ya musu sai Annabi Nuhu alaihi salam yake bayani, Allah yake mana bayani irin wato kwazo da ƙoƙari da wahala da ya sha da duk wani mataki da ya san cewa zai iya yi sai da ya yi. Ya ce qala ya qaumi, qala ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni da autu qaumi laylan wa nahara. Hakika na kirawo mutane na dare da rana, dare da rana, ma'ana a kowane lokaci na yi iyakar ƙoƙari na akan su yi imani, ba na takaitawa, aikin nake yi tutur dare da rana kira su nake. Balla da za a ce a ai wane in ya zo da safe za ka same shi, wane sai da yamma. Gabaki ɗayan rayuwa ta kira nake yi, na kirawo mutane na dare da rana, falam yaziduhum du'a'i, amma kira na bai ƙara musu komai ba illa firaran, sai gujewa, sai bauɗewa da gujewa. Kira bai ƙara musu komai ba sai gujewa. Maimakon kiran ya ƙara musu wani abu, a sai gujewa. Yadda idan ma na taho ma sai su gudu, in na taho sai su dare, in na dawo sai su cutar da ni, su dake ni, su ƙaryata ni, su cutar da ni, su tsangwame ni, sai haka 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 suke masa. Yace kiran na babu abin da yake ƙara musu sai fanɗarewa, fanɗara yake ƙara musu. Sai ya ci da bayani, ya ce wa inni, hakika ne yana gabatar da uzurinsa wajen Allah. Yace kullama da autu, duk lokacin, duk yayin da na kirawo su, litagafira lahum, Allah na kirawo su dan ka gafarta musu. Me yake nufi na kira su dan ka gafarta musu? Ma'ana na kirawo su dan su yi abin da za ka gafarta musu. Duk lokacin da na kirawo su dan su yi abin da za ka gafarta musu, to usulubi na zance ta ce dan ka gafarta musu, ma'ana dan su yi abin da za ka gafarta musu. To duk sanda na kirawo su irin wannan, amma ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su dinga sanya ‘yan yatsunsu a cikin kunnuwansu. Haka. Ka san wannan ai akwai wulakanci, sai ka taho sai ai haka. Ma'ana faɗa wa banza kenan ko? Sai haka ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, sai su lulluɓa da tufafinsu, sai a ɗauko tufafi sai a yi ma'ana kan ne wasu, sai su lulluɓe kansu da tufafinsu, su sa ko su yi haka ko su lulluɓe tufafinsu. Wastaghshaw thiyabahum, ya ce wa asarru, sun dage, sun dage akan kafircin su da ƙetare iyaka. Wastakbaru istikbara, sun yi girman kai, iyakar girman kai. Haka uzurin da yake kenan. Wannan kalmar da ya ce suna sanya ‘yan yatsunsu a cikin kunnuwansu, suna kuma lulluɓe jikin, suna kuma lulluɓa da tufafinsu. Malamai suna ba su fassara guda biyu. Wasu na ɗaukar abin a zahiri, ma'ana in sun zo ɗin toshe kunnen suke yi, ko kuma su ɗauko wani tufafinsu su rufe fuskarsu, ma'ana su rufe fuskarsu, ma'ana su rufe kunnuwansu. A zahiri suna haka. Wanda ma ko a zamantakewa al'umma ma ana mutum yana kana yi mutum haka dan wulaƙanci, su kuma imana shiru sai ka haka, ma'ana wai ba ka jin sa. An ce zahirin haka suke yi, wanda shine zahirin magana. Wasu na ɗaukar cewa a'a, kinaya ce ta bijirewa abin da yake kiransu zuwa gare shi, domin shi ma a usulubi na zance ana amfani da irin wannan, a ce a yi wani abu na kinaya, kama a ce wa yaqbiduna aydiyahum, ko suna maƙe hannayensu, ma'ana ba wai haka suke yi maƙe hannayensu, a'a, kinaya ce ta me?
Rowa. To su ce ne kamar kinaya ce na bijirewa, ma'ana suna toshe kunnuwansu, suna lulluɓe jikinsu, kinaya ce na bijirewa abin da ka zo da shi. To ala ayi halin yana iya ɗaukar ma'ana guda biyu, amma irin wannan idan magana ta zo a haƙiƙa da kuma majazi sai a ɗauke shi akan asali. Me asali? Shine haƙiƙa. Haƙiƙa ne. Kuma aka ɗauke shi akan haƙiƙa ne, shi ma majazi ɗin ya shiga, kinaya shi ma ya shiga. To kace kuma wa asarru wa sadru, ice summa, sannan kuma ya Ubangiji, summa inni da autuhum jihara, sannan ni kuma na kirawo su a bayyane, ma'ana na kirawo su a bayyane, ma'ana loko da sako, kurba kurba, kasuwanni, wuraren tarurrukansu a bayyane, ma'ana yanda wani ba zai ce bai san kiran da ake yi ba. Na bayyana kira dukkanin wani kwararo da sako sai da na shiga dinga isarwa. Tun jihara ballantana ma'ana nan yana bayanin kan cewa ya yi abin yanda ba za a ce ai da su da sun ji da sun imani, wasu ne ba su ba, a'a kowa ya san jiharan ake masa. Ice summa inni, sannan har ila yau Ubangiji hakika ne a alantu lahum, na bayyana musu kiran nan, ma'ana na yi shi a bayyane. Wannan jiharan ma'ana ko ina, a alantu lahum kuma na bayyana kiran nan gare su, wa asrartu lahum, na kuma yi musu a asirce, israran, wato matuƙar asirtawa. Ma'ana da'awar da na yi, na je a bayyane, ne musu a bayyane, haka nake bin su kuma ɗaya bayan ɗaya, na bi su gidajensu, na je na zauna da mutum, ne masa bayani dalla-dalla a asirce na yi. Ka san irin wannan akwai wanda in kai masa a asirce ka tattauna da shi zai iya ganewa, amma an kai a bayyane ba zai masu saurare ka ba. Shi to duk wannan hanyar na bi ta, duk ya bi. Wani abin da yake nuna maka sai dai mu ce Allah, Ubangiji Allah, Allah ya yafe mana. Muna da takaitawa wajen isar da addinin musulunci, muna da takaitawa. Yanzu kaga shi annabi Nuhu yake faɗa mana ya yi kiran nan ɓalo-ɓalo, kuma ya zo ya yi shi a bayyane a cikin jama'a, kuma ya dinga bin su ɗaya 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 ɗaya, ina asirtawa ina yi musu. Zai je gidan wannan ya zauna da shi, ya masa bayani dalla dalla, ya je gun wannan ya masa bayani dalla dalla, in ya ga mutum a hanya ya zaunar da shi masa bayani dalla, haka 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 ya duk na yi wannan. To abin tambaya shine lokacin da muke isar da saƙon Allah muna yin wannan? Ba ma yi. Kun san waɗanda suke yin wannan? Suwaye idan suna da manufa suke irin wannan, suke irin wannan? Yan siyasa. Wanda ke nuna maka yadda ake ba wa siyasa muhimmanci, ba wa addinin Allah muhimmanci. Wannan shi ne. Ɗan siyasa shi ne babu yan duk irin wannan haka yake. Ya yi a bayyane, ya yi a gidan rediyo, ya shiga ƙauyuka, ya shiga lunguna, ya je gun manyan mutane, ya zazzauna da su, a bi shi gida kwararo kwararo, sannan kuma a zo a yi taro na kowa da kowa, abu kowa ɗaya da ɗaya, a yi wa kowa takarda ta neman goyon baya, a yi duk hanyar haka ake yi. Wannan da haka muke wa addinin musulunci da ba samu ba ma guje a Kano ba. To Allah shirye mu. Wannan sako ne. To amma kaga annabi Nuhu ji da ke summa inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu. To kaji kuma wannan lamarin me yawa mai ina cewa to ai la Allah wannan kiran da ya musu bai gaya musu, to su kuma me ya sakamakon su ba? Eh, me ya sakamakon su? Ka san dama komai in kai ka faɗa wa mutum kana faɗa masa samara amfani na abin da kake kiransa zuwa gare shi, da kuma fa'idar da zai samu, da alherin da zai samu, da sharɗin da zai ije wa kansa in ya bi wannan. To kamar annabi Nuhu ko bai gaya musu wannan ba, sai yake yi kiran cewa ya ce na kuma gaya musu amfanin kiran da nake musu. Yace fa qultu, ya ce sai na ce, ma'ana na gaya musu, na gaya musu. Fa qultu astaghfiru rabbakum, fa qultu nace istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangiji, innahu.
Kana gafara, hakika Allah mai yawan gafara ne. Ma'ana na ce ku nemi gafara Allah, ku tuba zuwa gare shi. Shi in kuka yi mai yawan gafara ne, mai yawan karɓar tuba ne. Sai ce kuma in kuka yi yursilis sama'a alaikum midrara, zai aiko muku da ruwa wanda yake mai yawa, mai zuba. Zai aiko muku da ruwa mai yawa, zai aiko muku da ruwa wanda kowa ya san amfanin ruwa ko? To zai aiko muku da ruwa. Wa yumdidukum bi amwali, kuma zai kare ku da yawan dukiya, wa banina, da yawan yaya. Wa yaj'al lakum jannati, kuma zai faranya, zai sanya muku gonakai, ma'ana abinci zai yalwata ko? Eh, abinci zai yalwata, eh, shinkafa za ta wadata, babu tsada, eh, buhu ɗaya 1,000. In Allah ya da asita da Allah ya ba ma yake ƙauna da Allah. Wa yaj'al lakum jannati, zai sanya muku gonakai, abinci zai wadata. Ka san in abinci ya wadata ai shikenan. Ka san yana ɗaya daga cikin wato ginshiƙan rayuwa guda uku. Duk wata ni'ima ta duniya ba ta wuce uku nan: lafiya, zaman lafiya, rashin yunwa. Shikenan. Babu wata ni'ima ta duniya da za ka faɗe ta wadda take ɗaya cikin wannan. Allah ya baka, ya baku lafiya, ya baka lafiya. Sannan Allah ya baka nutsuwa, ya baka security, ya baka aminci a inda kake, baka fargaba wani ya zo ya maka ta'addanci. Na biyu, sannan kuma Allah ya yaye maka yunwa. Shi yasa Allah ta'ala cikin Alkur'ani idan zai goranta wa al'ummomi ko kuma zai tunatar da su ni'imar da ya musu, baya wuce wannan. Me Allah ya fara Qurayshawa? Falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wanda ya ciyar da su gaba da yunwa, sun fi ƙarfin yunwa, an fi ƙarfin abin da za a ci. Sannan kuma wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga dukkan wani tsoro, ba sa tsoron wani ya zo musu ta'addanci, suna cikin ni'ima. Haka ya yi musu. Kuma shine abin da manzon Allah ya hada su a cikin wani hadisi, ya ce man asba aminan fi sirri mu'afan fi jasadi wa indahu quta yawmihi faqad hizat lahu dunya bi azafiriha. An ce man asba aminan fi sirri, wanda ya wayi gari yana da aminci a wuraren zirga-zirgarsa ko a inda yake da inda zai je yana da aminci. Mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya a cikin jikinsa. Wa inda hukuta yaumihi, kuma yana da abin da zai ci. To an ce wannan an ba shi duniya ga baki ɗayanta, ya gama da duniya. Domin ukun nan ba za ka yi da a cire ɗaya a baka wani abu ba. A zo a ce za a baka wani abu amma za a ɗauke lafiya, kowa san lafiya. Za a baka wani abu amma za a ɗauke maka wato aminci, ba za ka so ba. Za a baka wani abu amma za a baka da yunwa. To wannan guda uku kenan. Shi yasa duk wani kyan mulki, mai mulki idan bai iya tabbatar da wannan guda uku ba, ya yi ruwa kowaye. Guda uku nan ka tabbatar da su a rayuwa, kuma duk wani mulkin duniya su ake ƙoƙari a yi. Shi yasa kaga manzo Allah da ya fara zuwa Madina, mai fara nema security ya fara nema. Ya ce a kirawo duk mutanen Madina da Yahudawa da waye, ku zo mu tsara wani yarjejeniya yadda za a samu aminci. Kana ba Yahudi, ina musulmi, ba za a haɗa baki da ni a cuce ka ba, kai ma kada haɗa baki da kai a cuce ni. In aka zo za a yaƙi Madina, duk mu fito mu kare Madina. Aka yi sharɗai guda 10. Wannan shine babban abin da aka fara. Ta tarihin manzon Allah, abin da ya tabbata kenan a Madina. Eh, to wannan shine. To abin da ya kawo ijamu ga wannan bayani shine da ya ce da su, in kuka bu abin da nace da ku, to ga abin da Allah zai muku. Da farko dai Allah zai saka muku ruwa, za ku sami isasshen ruwa. Sannan kuma zai ƙare ku da dukiya, ma'ana dukiyarku za ta haɓaka, za ta yawa. Shiga neman duniya kenan ko? Sannan kuma za ku samu yawan 'ya'ya, za ku ƙara yawa a duniya. Wa yaj'al lakum jannati, kuma zai sanya muku a gonakai. Wa yaj'al lakum anhara, Zai kuma sanya muku, zai saka muku kuma ƙoramai, ƙoramai ko ina, ya ita noman rani, ƙoramai ko ina, ba sai ka nemi injin bayi ba, ba kawai ka zo ga ƙorama nan ka je ka. To in kun bi haka, duk Allah zai muku wannan. A cikin wannan bayanan da yayi akwai abubuwa da yawa, masaloli, ababen tattaunawa. Da sha ababen tattaunawa ne ce wa banina nan me yake nuna ma? Ashe yawan al'umma alheri ne ko? To amma mu ya maka ya gari yawan al'umma yake zama sharri gare mu? To shine abin tattaunawa. Yawan al'umma yana zama alheri, amma mu yawan al'umma yana zama sharri. Wannan ƙa'ida ce, duk wani abu mai amfani idan ka tsara yadda zai amfane ka sai zama alheri gare ka. Amma in baka da tsari ko sai ya cutar da kai. Ai kamar ruwan sama ne. Idan ruwan sama in kai mai tanadi yadda za ka iya taskace shi, ba zai ci, in ya zo ga inda zai bi, kai mai shiri, to ruwan sai zama alheri gare ka. Amma an gidanka, rariya gidanka a toshe, rariyar unguwarku a toshe, ba ku yi magudanar ruwa ba, to ruwa zo me zai yi? To haka nan ma al'umma take. In ba a yi al'umma tanadi ba, to in ta zo, dole ta zama matsala. Kuma abin da yake faruwa ke, za ga cewa gurin da al'umma suke rayuwa shekaru da yawa, sai ga ɗan ci gaban da ake samu na ƙaruwa babu. Kasuwannin su ne, gidajen nan su ne, hanyoyin nan su ne. Babu wani ci gaba da za samu, babu wani ci gaba. Makarantun nan su ne. Idan ma an ƙara ɗan wani abu, sai ga bai fa a ƙara adadin da yake a nan ba. Yanzu ka ɗauko ruwan sha, ana magana cewa tun zamanin wai, tun zamanin Abdullahi Bayero ko? Aka yi refa ko? To, kaga mutane nawa ne a wannan lokaci? Mutane nawa ne suka karu? Kuma wanda yi yunkuri aka yi akan ruwan sha ɗin? Ba ka dole a sha wahala. To, a gani? Shi da galibi za ka cewa da ya ce wa banina, al'umma alheri ne, amma idan an mata tanadin yadda za a iya tafi da ita. Amma in ba mata tanadi ba, akwai matsala. Wani abu da yake ban mamaki. An ce mutanen China sun kowa yawa ko? Lokacin da Nigeria, ina karatu a nan Nigeria ko? Ai kun san da Nigeria. Wanda malam sun ci gaba da karatu. To daga cikin darussuka da ba zan manta da su ba, muna karatu a sannan ajin mu tara ne wanda muke wannan course ɗin. A ko 11 ne ko tara ne, ko tara ne. Muna course, akwai wani mutumin China shi kadai, dama duk ƙasashe mutum ɗaya ne. Akwai wani mutumin China, ana kiransa Mayu. Muna semester ta farko, muna karatu, aka zo daga ofishin Vice Chancellor, lala ana neman Mayu, cewa ya zo, ya je ofishin Vice Chancellor. Ni ko ɗan Najeriya ni ban ma san ofishin Vice Chancellor inda yake ba, har na gama. Domin kai na Afirka ba da mu da kai. Aka ce ana kiran Mayu ya zo, sai ya je a first semester kenan, a wata hudun farko. A second semester, wata ya biyu na ko, shi ma aka kirawo shi. To sai ce shi me? Sai ce ai daga ƙasar su ne aka aiko a zo a duba shi. A lokacin da ya zo, ai ambassador ɗinsu shi ne ya zo jami'a. Sai da muka mutu mun gama ga ambassador ɗinsu, ambassador ɗinsu ne daga cikin aikin da yake yi a nan Saudiya, ambassador ɗinsu. Aka aiko masa ga sunayen 'yan China wanda suke nan ƙasar Saudiya, wane na guri kaza, wane na guri kaza. To nan jami'atul Malik Saud an ba da sunayen waɗanda suke 'yan China. Shine ya zo ambassador da kansa, ba aike ba, saƙon shugaban ƙasa ne. Ya zo ofishin abin nan Vice Chancellor. Vice Chancellor ya ce ga ambassador, girmama shi. Ya ce ina neman waɗannan mutane. Aka kira wasu ofishin abin nan hall, ya gansu. Ina wane, wane, ya lafiya kaza, ba komai, ba matsala kaza, wane, duk ya gansu. Kuma ya kai rahoto ƙasarsu. Amma ni ba wanda ya duba ni. Wa, wa. Ka gani? To kaga ya za a rayuwa ta yi wannan. Kaga ma'ana, shine ma'ana, duk Yawan 'yan China ɗin nan a unguwarsu an ce wane baya nan, ya tafi guri kaza, an je an dubo shi. Di ma kaga ashe kuma tsari ne, ba yawan ba ne ba. To babu tsari. An tsara yadda yawan mutanen China, amma ga wani mayu yana yin course a ƙasar Saudiya, a Riyadh, Jami'ar Malik Saud, a wani course a shekara kaza, amma an zo an kirawo sunansa. Wa ba da sunansa? Daga ƙasar su aka ba da sunansa, wai yana nan. Aka zo aka gan shi, aka tabbatar yana nan, aka ba da rahoto, aka aika ƙasar su cewa yana nan lafiya. Yawansu bai sa shi kai yawan yayi yawa ba, sa tsari ne kawai. Kuma abin da Allah in muka Allah ya taimake mu muna da tsarurruka yanda ya kamata, sai ga komai ya tafi yadda ya kamata. Kuna da tsari kun nawa ne, an san megawatt na wutar lantarki nawa ne zai shiga, to duk irin wani tsare-tsare. To kuwa banina, saboda haka tsari shi ke kawo al'umma su ci gaba. Kuma ko akan kanka in kana da tsari a rayuwa, za ka tafi abin da ya kamata. To wannan abin ya sani takaici, kuma takaici kuma wani abu zan iya ƙarawa, inda dai shi wannan ban cika san na faɗa ba. Akwai Dr. Musa, wanda shi ne wato lecturer ne a nan kaza, shi ne ma ya kai Kaduna ma aka ɗauke ni. To ya je embassy na Saudiya, sai muka sai ke da ma ID card. Domin ID card saboda in da yake shi a sanin yana zuwa yana dawowa yana PhD shekara da wani zai duk yan watanni zai yi. Sai je ya je za a ba shi ID card. Sai aka ce riyal 100, embassy ne da tare muka je. Ya ɗauko riyal 100, aka ce za a masa.